Salamu alaikum warahmatullahi, barka da warhaka. Yau kai tsaye insha Allah a bidiyon mu na yau, wato zamu nuna maka ya za a yi ka saita wato vast areas a cikin Blogger website ɗinka kenan. To kai tsaye wato yau bidiyon namu na musamman ne kenan, wato ya kasance da akwai wato round 1 da round 2 kenan, wato da akwai na farko kuma da akwai na biyu kenan. To kai tsaye wato ka biyo mu zuwa cikin bidiyon ga ya za a yi haka. Amma in kai ba kuna wannan channel ɗin tamu, ka daure ka danna alamar subscribe, sannan ka na ƙarawa, sai mun ɗora sabon bidiyo za ka sani. Kuma sannan kana damar da aka shiri wato comment kenan, tambaya ko neman ƙarin bayani ko abin da bai shafi bidiyon ba. Kai tsaye kada ka manta ka biyo mu zuwa ciki, ka tabbata kalle shi daga farko har zuwa ƙarshe daga za mu saita vast areas. Kuma na gaya maka wato ya kasance part 1 da part 2 kenan, kuma a haɗe yake wato single. Kai tsaye kana tare da Muhyiddin. Kai tsaye yanzu wato abin da za sai kai scroll down kenan, wato ka tura ƙasa za mu tafi wato zuwa kan website ɗin da muke so wato mu adding ɗin wannan vast ads ɗin kenan. Misali yanzu tunda ga muna magana akan 3D MHD TV, wato shi muke so mu ɗora wannan vast ads ɗin. Kaga sai ka danna inda aka sa add code ɗin nan na setting wannan site. Kana danna inda aka sa add code, zai nuna maka kamar haka. Kaga ba buƙatar wato ka ƙara shigar da sunan website ko wani abu. Kai tsaye kawai kana danna zai nuna maka, kan kai scroll down, ga inda aka sa vast nan kenan. Za mu je wato mu cike kan vast ɗin nan, wato har misali mun yi filling ɗin shi vast. To sai mu tafi wato inda aka sa add. Kana danna kan add, wato zai yi maka loading na few second kafin wato ya yi maka complete kenan. Kaga sai ka danna got it. To bacin ka danna got it, dama ka san already zai tafi zuwa pending kenan, wato sai ka refresh in website ɗinka, after a few seconds zai da daidai. A ga mun successful mun refresh in website ɗin, mu danna inda aka sa get code ɗin nan. In ka to kaga inda kaga system bus, sai ka danna get code. In ka scroll down, za ga ya baka link ne, za ga ya baka kamar haka. Kadai za ka copy ɗin link ɗin, za ka successful mun yi. Wato za mu tafi zuwa website ɗin da ake kira fluidplayer.com kenan. Ga link ɗin shi ga wato adireshin sana akan desktop ɗin, akan screen ɗin, fluidplayer.com kenan. Wato kaga kai tsaye za mu baka adireshin shi kenan, kai ma dan ka ji. Kai tsaye ka ji ba buƙatar wato kai create na account ko kai sign in ko wani log in. Kawai kai tsaye wato za ka yi scroll down ne, wato ka tura ƙasa da akwai inda ka shigar da code ɗinka kenan. Kaga mu yanzu kai tsaye muka yi scroll down ne, wato kaga kai tsaye ga wato space nan kenan. Na farko wato zaka ciccire wannan tick ɗin na kan ko shi auto play kenan. Kaga gashi nan inda muka sa auto play. Kaga wato inda in ka mai da shi zuwa auto play, kai tsaye da sai ka cire wato ticking ɗin wannan na ƙasan kenan. Wato in ka cire ticking ɗinsa, wato ka gama da wato part 1 kenan. Sai ka motsa wato zuwa style. Style kai tsaye ba sai ka taɓa komai ba, kawai za ka yi filling ɗin box ɗin nan ne. Kana filling ɗin box ɗin ka cike ta, wato ka tafi na gaba. Na gaba za ka bar shi a yace yake, ka tafi wato last. Na ƙarshe zai ba gurin da za ka shigar da wato link kenan. Kaga misali yanzu duka za ka paste ɗin link ɗinka a guri hudun nan complete da suka baka kenan. Duka za ka shigar da link ɗinka, kada ka manta ka shigar da su complete one by one kenan. Kaga mu da zarar mun shigar da link ɗinmu completely, in ka ɗan wato scroll down, za ga wato site ɗinka na wato ɓangaren ka na hannun hagu, za ga wato ga wato kamar yana samar maka da wato HTML code kenan. Kaga yana samar da shi. To kai tsaye na farko, to kai tsaye wato ka da zuwa wato paste wannan kenan, wato ka da zuwa na farko kenan. Kaga na yi filling ɗin wannan. To da abin da ya ga na yi filling, kai ma kai wato ka da zuwa farko kenan. Kaga yanzu mun da zuwa farko, sai ka danna wato copy wannan code ɗin nan kenan, wato ma'ana kai copy ɗin code. Kana copy ɗin shi kai tsaye wato sai kuma zuwa Blogger site ɗinka kenan, ko na ce Blogger site, sai ka tafi zuwa kan inda aka sa layout. Kai tsaye kana zuwa inda aka sa kan layout, wato zai nuna maka ka danna add sidebar ɗin nan, add gadget. To zai baka, kai ka danna HTML/JavaScript. Kana danna zai baka haka, sai ka bashi suna. Wato in ka bashi suna, duk sunan da kake buƙata kai tsaye zaka iya bashi wato kenan. Yawwa, kaga misali yanzu in muka bashi ads, kawai sai ka paste ɗin wannan link ɗin, wato wannan HTML da ba kai ka danna save. Kana danna save, kai tsaye wato successful kai save ɗin wato wannan abin kenan. Sai ka jawo shi wato ka canja masa zuwa place kenan, ma'ana ka canja masa guri. Kaga yanzu successful, a gani inda jawo shi, kaga zan mai da shi zuwa header ɗina, yace kowa kana shiga website ɗina kai tsaye bidiyon zai play, ko kana so ko baka so, dole haka sai ka kalli wannan ads ɗin kenan. Kai tsaye in ka bashi space, sai ka danna wato done kenan, wato ka danna save. To kai tsaye ads ɗin mu zai bayyana cikin website ɗin mu kenan. Bari mu amfani da wato Android kenan, daga yace ads ɗin mu zai bayyana kenan. Kaga yanzu wannan shine kan screen ɗin mu. Kaga kai tsaye wato vast ads ɗin mu kaga ya fara play. Kana duba zaka successful yayi play wato akan Screen ɗin mu kenan. Ka gani, bidiyo ne kai tsaye play kenan. To kai tsaye wato insha Allah a bidiyon mu na gane maka alƙawarin ya zaka kai adding ɗin many ads, wato zama shine last tutorial ɗin mu akan wato Adsterra kenan. Wato ne ma alƙawari zan nuna maka a bidiyon mu na gaba kenan successful, zan nuna maka ya za a yi wato kai paste ɗin many wato ads a cikin website ɗinka, ya ce kowa ya zo kai tsaye wato zai samu dama ko ya taɓa kaga kai ma kai tsaye zaka samu wato access zuwa wato ka samu revenue kenan. Wannan shi ƙarshen bidiyon namu. Kai tsaye kai baƙo na channel ɗin tamu, ka daure ka danna alamar subscribe. Mun gode.